Cizo ga yanan, kun san cizo? Cizo ya ce ya faɗi shi ma a sa shi wuta. Cizo bai ji tsoron kamu ba, Bello Yabo ka ji tsoron. Yau kamun wa nika tsoro duniya in ba na Allah ba? Ku da Allah zai kama ba ku ji tsoron kamun Allah, muke jin tsoron kamun ku kusuwa. Kun yi muna ƙarya, kun ba mu haɗin, kun yi muna ƙarya. Wa iya haka na abu yaro a hana mishi kuka. Kun yi muna ƙarya, kun ci amanan mu, kun yaudare mu, kun zalunce mu. Kuma ba mu haɗi, wallahi sai mun haɗi in sama na faɗowa. Maƙaryatan banza, mayaudara, munafukan Allah, maciya amana. Tafi ya yi tafiya shi kaɗai daga Sana'a ila Hadramaut, zuwa Hadramaut. Garuruwa ne mabambanta masu nisa tsakaninsu. Annabi ce la ya khafu illallah, bai tsoron kowa illa Allah. Adalci na musulunci ya shimfiɗu. Don haka me ke kawo 'yan fashin daji? Zaluncin shugabanni. Wani bawan Allah yana kiwon bisashe, ya ba yaro kiwon bisashe, sai yaro ya zo ya ce mai kura ta kama akuya guda. Ya ce to Umar ɗan Khaɗɗabi ya mutu. Zamanin Umar kan kura ba ta kama awakinmu. Ko da an ka bincika ko Umar ya mutu. Don haka zaluncin shugabanni shi ya izo mana zaluncin su Bello Turji. Ana cewa bari in wa ɗan uwana Dr. Ahmad raddi cikin hikima. Shi Dr. Ahmed yana da ra'ayin cewa wai an zalunci Fulanin, an yi musu kaza. Duk jawo zaluncin? A'a, gwamnati. Ya ce ba a ɗiyansu ba a kai su firamare ba, haƙƙin wa? Haƙƙin mu ne mu talaka mu kai ɗiyan Fulani firamare. Aikin wane ne? Aikin gwamnati. Allah ya gafarta mu shugaban ƙasa Babangida, ba don ya mutu ba. Kaji shugaban ƙasar da ba a wahala ba, a galabaita ba zamaninsa. Allah ya saka Babangida da alkhairi, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara bashi lafiya. Kai. Hausawa ke cewa ko tuna bara bai ji daɗin bana ba. Tuni ke sa maraya kuka. Wallahi al'azim, wani ɗan APC cikin jigogin APC na nan garin Sokoto sai ya turo min ayyukan Babangida suna nan an tara. Ya yi Mainland Bridge, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wallahi tallahi billahi, wani jigon APC na garin nan ya turo min su ga waya ta WhatsApp. Ban lura, ban buɗe ba, sai ya bugo mini. Gar ta balla, kaga abin ni turo ba? Ni ce, me ka turo min? Yace ayyukan da Babangida yayi. Ce wanda Babangida ko? Yace shugaban ƙasa Babangida. Ha, ayyukan da yayi kuma an ka ɗauko yanzu? Yace mallan, da Allah buɗe ga abin ban mamaki. Yace wallahi ashe mu komi ba mu yi ba. Dan APC ne kuma yana nan da rai. A burbuke shi in jawo, a burbuke ni in jawo shi. Yace wallahi mu komi ba mu yi ba. Da mallan ya ce min, mallan, da ni kallaci ayyukan nan, kuma waɗannan wasu daga cikin ayyukan da Babangida ya yi fa. To su waɗanga mi sun kai? A'a, kana cewa komi sun kawo yunwa. Ku saurara, in na yi ƙarya a ƙaryata ni, in akwai mai ƙaryata ni ya ƙar. Sun kawo yunwa, sun kawo yunwa ko ba su kawo ba? Gidan wa an yunwa ba ta shiga ba? Sun kawo talauci. Talauci. Duk wanda adda mata biyu ya saki guda. In kana da mota biyu ka sai da guda ka ci abinci. In guda ce yanzu ka da da mashin, in mashin ne ka sai su ka ci abinci. Gidan kowa talaucin nan ya shiga. Sun kawo talauci. Yana cikin achievements ɗinsu wanda ba mu mantawa da shi har abada. Sun kawo mi? Sun kawo rashin zaman lafiya. Na san lokacin da ina karatu Zaria, sai na yi magariba Yabo, in shigo motar kasuwa, in zo nan tashar Sokoto, in samu motar Zaria, sai dare ya yi ƙwarai ta cika, mu kama hanya, ba mu tsoron komi illa mota ta yi muna faci. Yau Tureta in uwarka na Tureta an ka ce ga ta can bata da lahiya, sai dai ka ce a bari har da sahi. Nan da Tureta baka iya zuwa. Balle mutanen Isa da Sabon Birni da su sun wace, ko da rana ba su zoyuwa. Gwamnati ta sakan ma 'yan ta'adda. To kaga sun kawo mana rashin zaman lafiya ko? Madalla, uku. Sannan sun kawo ƙarya.
Allah ya gafarta man Nastura Ashir Sharif. Yace tun 1960 da Najeriya ta samu 'yancin kai, ba a taɓa gwamnati maƙaryaciya ba waɗanda jagororinta ba su gudun ƙarya kamar gwamnatin nan ta yanzu. Ga tsufa ga ƙarya. Jama'a, ga tsufa ga ƙarya. Allah ya gafarta mana Rambaɗa. Kun san Narambaɗa? Waye Narambaɗa? Mawaƙi. Cikin wata waƙa ta Narambaɗa yake cewa, na kai 60 70 nake hari, na wuce ƙarya ko ina kiɗi. Narambaɗa mawaƙi ya ce ya kai shekara 60, yawan 70 yake hari, bai ma kai 70 ba kenan ko? To ya ko yana kiɗi yanzu ya wuce ƙarya. Ga dattijo shekara 80 bai jin kunyar ƙarya. Eh? Dattijo shekara 80 bai jin kunyar ƙarya. To sun kawo mana ƙarya. Babba manya ƙarya, ƙanana ƙarya, kowa ya iya ƙarya yanzu, gwamnatin maƙaryata ce. Sun koya mutane yaudara. Sun kawo yaudara. Yana cikin achievements ɗinsu. Eh? Yaudara. Sun koya muna da munafuci. Saɓa alkawari. Rashin kunya. Rashin mutunci. To mention but a few. Wa'annan duk suna daga cikin achievements ɗin wannan gwamnati. In akwai mai ƙaryata, ina nan ina saurare da ƙaryata. A'a, kuko. Ya ƙaryata in kawo daluluwa na. Ban taɓa ganin dattijo maƙaryaci ba irin wannan. To shi ne ake cewa ku kama baku, mun ƙi kama bakunan mu, to zo ha kashe mu. Mun ƙi kama bakunan mu, in ba 'yan Najeriya, tun da 'yan Nijar muke. Kawa Allah in kakkan min kakkasa ni kasa cikin wutar jahannama. Cizo ga yanan, kun san Cizo? Cizo ya ce ya faɗi, shi ma a sa shi wuta. Cizo bai ji tsoron kamu ba, Bello ya muka ji tsoron yau kamun wani ka tsoro duniya in ba da Allah ba? Ku da Allah zai kama ba ku ji tsoron kamun Allah, muke jin tsoron kamun ku kusuwa. Kun yi muna ƙarya, kun ba mu haɗin, kun yi muna ƙarya. Wa iya haka na abu yaro a hana mishi kuka. Kun yi muna ƙarya, kun ci amanan mu, kun yaudare mu, kun zalunce mu. Kuma ba mu haɗi, wallahi sai mu haɗi in sama na faɗowa. Maƙaryatan banza, mai yaudara, munafukan Allah, maciya amana. To mu tafi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aminci zai bayyana duniya. Wannan ya zo ya wuce. Yanzu muna cikin aminci? Akwai wani lokaci da muke hasashen a samu aminci? Wallahi babu shi, iyaka dai sai dai a samu sauƙi ɗan wani lokaci. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce sanda duk an ka sanya takobi, takobi ya sauka ga al'ummata, to ba a ɗauke shi har abada. Takobi ko ga ya sauka, waɗanga kashe-kashe sai dai su yi sauƙi. A samu wanda ke zuwa ya fatattake su, abin ya ɗan lafa, amma dai magana wai a bari gaba ɗaya, babu magana a bari gaba ɗaya. Iyaka mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙi kuma ya tsare mu. Wannan hadisi na Abu Huraira, Imamu Ahmad ya fitar da shi cikin littafinsa Al-Musnad. Sai hadisi na 46, ko alama ta 46. Manzo yaƙin Turkawa, mutanen Turkiya. Ka san kafirai ne ko lokacin nan. To annabi ya wa al'umma sa albishiri, alƙiyama ba za su sai kun yaƙe su kuma kun ci su da yaƙi. La taqumu sa'a, hadisan Abu Hurairah shi ma, hatta yuqatila almuslimuna turka. Alƙiyama ba za ta tsaya ba, annabi ya ce, sai musulmi sun yaƙi Turkawa. Kuma wannan ya faru zamanin khalifancin sarakunan Bani Umayya, precisely zamanin khalifancin Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan. Yana daga cikin abubuwan da Allah ya wa ya karrama Muawiya da yi, zamanin Muawiya an kaci Turkawa. Don haka wannan ya faru ya wuce. Sai alama ta 47 ta ƙarshe wadda gare ta za mu tsayawa, ko mu ƙara? Ta 47 ko yaƙin Yahudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi muttafaqun alaihi, hadisin Abdullahi dan Umar, ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai kun yaƙi Yahudu, ku al'ummata. Ku yaƙe su yaƙi mai tsanani, har a waye gari Bayahude ya rasa inda zai sa kansa, kuma Allah ya ba ku nasara ku ci su da yaƙi. Bayahude ya rasa inda zai sa kansa, Hatta kai ga Bayahudi ya samu itaciya ya laɓa bayan itaciya, in musulmi ya gitto ga itaciyar, sai Allah ya buɗa ma itaciya baki, sai itaciya ta ce, "Ya kai musulmi, zo ga Bayahude baya na kashe shi." Bayahude ya laɓe bayan dutse, musulmi na gittowa, Allah ya buɗe mu dutse baki, sai dutse ya ce, "Ya kai musulmi, zo ga Bayahude baya na kashe shi." Don haka kulba daɗe kulba jama'a, alƙiyama ba za ta tsaya ba sai mun yaƙi Yahudu kuma mun ci su da yaƙi, sai ba Yahudi ya rasa inda zai sa kansa duniya. Don haka ku waɗannan Falistinawa su yi hankuri, lokaci zai zo da Allah zai rama musu. Sai alama ta 48, neman ƙurciya ga dattijai. Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai dattijai sun dawo neman ƙurciya, suna pretending su 'yan bana bakwai ne, alhali tsaki ne. Eh? Neman ƙurciya ga dattijai ta wace hanya? Shi kuma mun samu wannan ne daga hadisin Abdullahi ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Wannan hadisi hadisi ne sai Imamu Abu da Nasa'i da Imamu Ahmad cikin littafinsa Almuza sun ka fitar da hadisin. Dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yakunu qaumun yakhdibuna fi akhir zamani bis sawadi ka hawasilil hamam la yurihuna ra'ihatal janna. Ma'anar wannan hadisin, annabi ya ce yakunu qaumun, wasu mutane za su kasance, ashe kenan zamanin shi a dai babu su, za su kasance yakhdibuna, suna rini gashin su da gashin gemu da gashin kai, suna rina gashin su fi akhirin zamani, ƙarshen zamani, bisawa da baƙar kala, a sa baƙin mai kamar furfurar gatawa, sai in samu baƙin mai duk in rine ya koma baƙi ƙirin ka dyeing, ka hawasilil hamam, ya koma baƙi ƙirin kamar balikotun kurciya. Kun san kurciya ko? Kun san balikotunta, inda abinci ke shiga can cikinta, to zaka ga baki ne. To za su yi rini, za su rini furfura da baƙar kala, su yi dyeing, abu ya koma baki ƙirin kamar balikotun kurciya. Sai annabi ya ce to irin waɗannan dattijai masu son kurciya, don mi ke sa mai furfura ya yi dyeing da baƙar kala? Don ya yaɓar da sau ya nuna shi bai tsufa ba, yawa 'yan mata burga ko. To sai annabi ya ce la yurihuna ra'ihatal janna, su waɗannan dattijayen bariki masu rina furfura da baƙar kala, ko ƙamshin aljanna ba za su shaƙa ba. Don haka in ka ga dattijai suna yin rini da baƙar kala, furfura ta fito, in furfura ta fito, meye sunna da mi annabi ya ce a rine ta?